In kana jinayatu qatlin, in ya zama ta'addanci ne kisa, fa innaha tathbutu imma bi itirafil qatili, ana iya tabbatar da ita ne in ma ko dai a ce shi wanda ya kisa ya zo ya ce ni ne kisan, aw shahadatu adlain, ko kuma a samu shaidun mutum biyu su ce muna kallo ya kashe shi, aw bil qasamati, ko kuma a zo a yi rantsuwa guda 50, danginka in suna zargin wani a raba musu rantsuwa guda 50, su kwara rantsuwa guda 50 sai a ba su wancan su kashe. In kana hunalika lausun, in ya zama akwai tsama, akwai alamar rikici tsakaninka da shi. Wahiyal adawatu, malai shine gaba az-zahira wadda ta bayyana ƙarara, bainal maqtuli, tsakanin wanda aka kashe, wa bainal manusiba ilaihi jarimatul qatl, da kuma wanda aka jingina masa cewa yayi kisa. Yanzu nan muka tashi a masallaci sai rigima ta haɗa ka da wannan da wannan, sai ka ce ni ba da ni zaka ja, ni zaka ja ba. Allah ya kai mu an jima tsakar dare zaka ga abin da zai faru. Ya faɗa din mun ji. A nan suka cire riga za su faɗa muka hana su. Sai ce na san makwancin ka yi, na san inda kake kwana yi. Kawai muna tashi sai muka samu wani ya mutu. Yanzu waye za mu zarga? Yau kaga wanda yawa innan maganganun. To malai ce idan aka samu adawa karar ta bayyana, to a nan ana iya zargin sa da kisa, amma ba za a ce kawai ya kisa a kamo shi. A'a, dangin wadda aka kashe za a samu mutane dangin babansa maza, a raba musu rantsuwa guda 50 gwargwadon abin da za su gada a wajen wanda aka kashe. Muna sana? Idan babansa zai gaji 1 bisa shidan dukiyarsa, za a raba rantsuwa 50 gida shida, a ba baban 1 bisa shida. Eh, ɗansa zai gaji 20 da kaza a bashi. Asaba ne suke yin alƙasmu. Za a raba musu wani rantsuwa guda 50 ɗin, su wanne ya rantse 15, wanne ya rantse 15, wanne ya rantse 20, sai a ji a kashe wannan. Idan danginsa ba su zo su kuma sun ƙaryata ba. Amma kawai dan in dai gaba ba ta bayyana ba, kawai tsakaninmu da kai babu wani mu'amala, in nan assalamu alaikum, wa alaikum salam, wannan ba wani gaba da ta bayyana yi, ko kuma kana bi na bashi. Eh, to malamai suka ce akan bashi ba a zargin mutum da kisa sai adawa karar ta bayyana.